Cewa rikita-rikita, auren bashi ba biya ba, mata ta tsere. Jiya ne aka yi auren zaurawa a Kano, muna fata Allah ya sa daga baya gwamnatin Kano ta yi tunani ta ba su aikin yi, domin dai a irin wannan karni da aka rusa kasuwanci a Kano, aka ɗebo irin waɗancan matasa da suke kasuwa yanzu ba aikin yi, aka kulle a ɗaki da sabuwar amarya lokacin da ake zafi a yi sanyi. Babu shakka akwai abin tuhuma a gaba. Don buhun shinkafa ɗaya, taliya ɗaya, makaroni ɗaya ita ce lissafin tsayin igiya auren duk wanda bai da sana'a aka ɗaura masa aure. Idan ya cinye a wata ɗaya, shi da abokansa 'yan ziyara ganin amarya, rigima za ta iya biyowa baya. Wanda kuma ba shi da wajen zama, dama tun kafin a ɗaura wannan aure lissafinsa shine zai ɗauke buhun shinkafa ya sayar ya kama ɗakin da za su zauna shi da amarya. Bana suka wannan aure ko kaɗan, domin da a ce samarin suna zuwa gidan mangwaro ko kuma ebede a Sabon Gari, kwara a ce an kai su ɗakin a irin wannan lokaci an kyauta. A mafi social media a yanzu ana taba zama da ba matan shawara har da mazan cewa kar wanda ya sake ya bada tsohon bargonsa ga dangi, yan uwa ko mutanen layi, domin dai ana iya waye gari ungulu za ta iya komawa gidanta na tsamiya. Domin yadda samari ba aiki da yawa a Kano, an rusa kasuwanci, duk wanda ya cinye gararsa to lalle babu shakka rigima tana iya zuwa daga baya. Dan haka zaɓi ya rage ga wanda ya aura ya lallaɓa wancan gara ta daɗe masa, babu kyauta babu dafawa a kai makwabta har zuwa lokacin Gawuna Garo a Kano. Idan sun zo sun gyara harkokin kasuwanci kuwa zai samu abin yi, kaga shikenan aure zai ɗore a irin wannan lokaci. Kuma dan Allah, tunda abin na malamai ne da 'ya'yan malamai, bari na tambayi Honorable Nafi Nafi Rabi'i Junior, tunda shi dan malamai ne, dan Allah idan wancan aure ya mutu, kayan ɗaki mallakin waye, na amarya ne ko na ango? Ina buƙatar amsan nan, domin shi ma an haɗa an cinye gararsa, yana da ikon ɗaukar kujera da gado a sayar a ƙara sayan abinci har kafin zuwan Gawuna, ko ya abin yake? Sannan a walikin dan da Abba Bari da ɗan malam, ya kamata dan Allah ku nemo ba a social media domin ku zo da ra'ayin al'umma, ni kuma zan zo in faɗi.